Hakika dai aure wani abu ne wanda ke da matuƙar mahimmanci a cikin al'umma. Sai dai a sakamakon yadda ake ci gaba da samun mace-macen aure a tsakanin ma'aurata, wasu al'umman ne suka tofa albarkacin bakinsu game da dalilan da suke gani yake kawo mace-macen aure, inda a wani ɓangaren suka nuna cewa rashin sana'ar matan aure a cikin gida na daga cikin dalilan da ke kawo mace-macen aure, inda a wani ɓangaren kuma suka nuna rashin haƙuri na ɗaya daga cikin dalilan da ke kawo mace-macen aure, inda a wani ɓangaren suka nuna cewa akan samu wasu daga cikin ƙungiyoyin al'umma waɗanda kan yi ruwa su yi tsaki a gidajen aure, a ƙarshe auren ya mutu kaico. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun ji ta bakin waɗannan al'umma mabambanta.
Sunana Umar Suleiman Muhammad. A gaskiya a nawa fahimtar, irin abubuwan da suke kawo matsaloli a cikin aure da mace-macen aure, misali in kana ɗan ziyartar kotu, kana ɗan jin abubuwan da suke, zaka ji ɗaya daga cikin abubuwan da mafi ƙarfi shine akwai rashin haƙuri. Zaka ga mata wani lokaci ba sa duba halin jiya da yau. Idan an saba da jiya, yau an ga canji, sai kuma rashin haƙuri ya zo. Wannan ɗaya daga cikin abubuwan da da ka shiga kotu zaka ji ana yawan complain cewa ai kaza baya yin kaza, baya yin kaza, baya yin kaza, kuma rashin haƙuri ne wani lokaci yake kawo haka, duk da akwai matsala wani lokaci daga wurin mazajen, amma dai gaskiya mafi akasari rashin haƙuri ne. Na biyu akwai talauci, wato talauci yana contributing sosai wurin kawo matsalar mace-macen aure. Kuma me yake kawo hakan shine mafi akasarin, musamman a nan ƙasar Hausa, ko da yake yanzu sun ɗan farga, amma mafi akasarin matanmu a gida ba sa yin sana'a.
Sunana Injiniya Muktar Yahaya Mai Kananzir Angosu. Eto, ka san cewa a cikin kowace al'umma akwai mutane nagari, akwai gurɓatattu. Akwai wayanda suke aiki da ilimi, akwai wayanda ba ilimi suke aiki da shi ba. Domin ya kamata a ce duk wata ƙungiya da aka kafa a cikin al'umma a nemi malamai a sa su a cikin tafiyar. A nemi masu rauna, masu sarauta kenan, a sa su a cikin magana. Domin ai ƙungiyoyi ne na neman maslaha ba na lalatawa ba. To amma duk wayanda za su yi tafiya babu malami a cikinsu, babu masu sarauta a ciki, ya tabbata cewa ƙungiyoyi ne na gurɓatawa ba na gyarawa ba. Su tabbatar da cewa aure ba abin wasa ba ne. Aure sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi wasa da aure to tabbas ya raina abin da ya kawo shi duniya. Domin ba haka nan aka zo aka ɗauko uwarshi aka zauna da ita ba. Aure aka taru aka ɗaura. Duk wanda ya zo ɗaurin auren nan ya yi shaida, an shiga hakkinsa. Domin ya zo ne ya yi shaida ya yi farin ciki. Kuma aka zo aka ci wannan zarafin, aka ci zarafin al'umman musulmi gaba ɗaya, aka ci zarafin addini, aka ci zarafin mai zan kira shi. To su ji tsoron Allah.
Sunana Afnan Suleiman, ta kai Kano State. Abin da yake kawo mace-macen aure, rashin haƙuri da son zuciya da son abin duniya. Duk mutumin da zai yi aure, ko mace ko namiji, ya ɗauka ibada zai je, ya ji tsoron Allah, ya bi sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dan shi aure ibada ne, ba neman kuɗi ba ne, ba kasuwanci ba ne. Duk abin da mutum zai yi shi domin Allah, Allah sai ya tsaya masa. Ko a gidan iyayenka ka zauna sai ka yi haƙuri. Bare ka je gidan miji, dole sai shaiɗan ya rinka shiga in dai ya tabbatar da ibada za ka yi. Ka zama mai haƙuri da biyayya da kawaici. Duk abin da ya same ka, ka ɗauka jarabawa ne daga Ubangiji. In ka roƙi Allah zai kawo maka mafita. Amma idan ba za ka yi haƙuri ba, ka ce kana son kuɗi, ko kuma wance ta yi abu ni ma sai na yi, ko kuma sai na fi wance, to akwai matsala. Ba zaman aure za ka yi domin Allah ba. Dole kullum yau kana wancan gida, gobe kana gida wancan gida, ka kakkasa 'ya'yanka daban-daban, bai da amfani. Shi aure ibada ne.
To a wani matsayinki na mace, ya dace a ce ƙungiya sun shiga harkar ma'aurata a daidai lokacin da aka samu matsala?
Gaskiya bai dace ba. Ba waliyai ne, ba iyaye. In ma ba iyaye, akwai mai unguwa, akwai liman, kuma akwai sarakuna, akwai alƙalai.
To wani shawarwari zaki ba irin wannan ƙungiyoyi?
Shawarwarin da zan ba ƙungiyoyi, su riƙa tuna za su mutu su haɗu da Allah. Su ma musulmai ne kuma suna da 'ya'ya. Ka soma kanka abin da za ka soma ɗan wani, ka soma kanka. Idan aka kawo muku rikicin aure, ku zauna ku yi magana akan Allah ya ce, Annabi ya ce. In ba ku da ilimin abin, ku nema malamai ko hukumomi, ba ku yanke hukunci da kanku ba, dan akwai hisabi.
Ba mun zo dawwama ba ne a duniya.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka kawo daidaito a gidajen aure. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.